An shigo da wata sabuwar cuta wadda ake so a haɗa ƙasashen nan guda uku. To amma yanzu abin da ake so a haɗa Nijar da Burkina Faso ta wata hanya wadda mutane da yawa ba su fahimce ta ba. Idan kuna tuni, yau shekara 2 baya, kusan shekara 2 baya, lokacin da aka yi kudeta a Nijar, ambassade in France, aka kama wannan mota wadda take ɗauke da tinin sojan Burkina, ga kalarsa, daga cikin ambassade in France, wanda da wannan tinin an so a yi waɗansu abubuwa. To yanzu halin da ake ciki, sai ake samun mutane 'yan Nijar waɗanda suke fitowa daga Burkina Faso ko masu zuwa ko waɗansu 'yan kasuwa da waɗansu abubuwa, kamar yadda wannan jarida Monde Afrique ta rubuta, har ta ba da sunayen mutane, ta ce buzaye ne guda huɗu da aka kashe, sai take cewa ai sojan Burkina Faso ne. Duk mai hankali wanda zai iya koma bayan tarihi ya tuna, ya lura da abun da ya wakana a wannan lokacin da an kai juyin mulki a nan ƙasar mu ta Nijar, an kama tinin sozawan Burkina Faso a ambassade in Faransa. Ya kamata in kana da hankali, ba sai ka tsaya ka yi wani shirme, ba sai ka tsaya ka wahal da kanka ba, za ka fahimci wani abu. Wato duk abun da an kai an yi, an kasa haɗa mutane tsakaninsu su tada fitina. Yanzu me ake so a yi? To bari ya zamanto a ware sa wasu, a fara ɓata musu zawon wata ƙasa suna, sai ya zamanto kuma su kuma al'umma wata ƙasa su ake victimize kenan, kamar yadda an kai so zawon Burkina a ɓata musu suna ta hanyar tuninsu, su kuma al'ummar Nijar sai a ce yiwuwa Allah muna ganin tausayin su, su ne ake kashewa. Wanda ya shekara nawa yana cin uranium in Nijar da sauransu. Sai kun natsu, ku riƙa tsaya ku nura. An samu 'yan boko waɗanda ba su da ƙwarewa, waɗanda iyaka abunsu kawai su ɗauki abun da suka gani su yaɗa. Wannan shine buƙatansu, babu bincike a ciki. Da ka tambayi mutum sai ya ce ma wai source kaza. To abubuwan da suka wakana a baya, rayuwa so take ka ɗauki kowane abu kamar equation ne, ka ɗauki da wanga da an kai yau da na jiya da na shekaran jiya, to zai iya baka fahimta mai ƙarfi ta cewa gaba kaza yana iya wakana. Wallahi wannan sabuwar dubara ce. Don haka 'yan ƙasa mutanen Nijar da Burkina Faso da Nigeria da Mali, ya kamata mutane su hankalta game da wannan sabuwar yaudara da aka fito ta. Za a riƙa sa waɗannan 'yan ta'addan su kashe 'yan wata ƙasa, sai a ɗauki sunan sozawan wannan ƙasa a ce su ne su kashe 'yan wannan ƙasa. Saboda me? Saboda ba da ba muna alliance ba, mun to confederation, to federation in ce ba a so ta zamna. Don wallahi in federation in Niger, Burkina Faso, Mali ta zama, ba horon shi ba, Europe in gaba ɗaya ta rushe. Don zaluncin da ake muna a da ana kiran le Niger le troisième ou bien le quatrième ou le cinquième pays en uranium. Yanzu da muka hiƙe hidda iranat mu daga Niger in, an fahimci su wane ne mutane na farko, ƙasa ta farko da uranium. Ba ana ca Canada ba. Ta ba su uranium in wanda zai iya isa su gata nan. Allah ya samu dace. Lalle lalle 'yan ƙasa masu jin yaren Hausa da waɗanda ma suke jin yaren da ba na Hausa ba, ku natsu ku riƙa zurfafa bincikenku. Wannan hanya ce wadda aka ɗauko da ake son a haɗa mu, kuma ita ma mun gano ta, Allah ya sa mun gano ta, insha Allahu rabbi zai sun yi kumiya. Yadda ba su fashin ƙirƙira sharri, ba mu fashin walwale shi iya gwargwadon fahimta da Allah ya ba mu. Allah ka kare mu daga sharrin masharrantan Yahudu da Nasara na cikin gida da na waje.
Ko Buzanci, ko Hausa, ko Inganci?
Hausa. Hausa, Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na farko, bisa harakar lafe, zan shaida abun da Allah ya sanar da ni. Mu ne mun ka kirkira MNJ. Da zu kuna magana rebellion ta biyu. Ni da Agale Arambo mun kai kirkire ta, ni Abta Ahmed ake ce mu. Tunawa a cikin télé kowa yana ganin mai jan rawani da bindiga.
To ni ne yau ina sa da farar wani da garan bugu da mai.
Masha Allah.
Don ka Baba Tanja da shaida Jati gashi na yana tare da ni, shi na fara ba bindiga. Shi Jati Maiga gashi nan ina gouverneur kin Tawa.
Wanga.
Don ka shi Baba Tanja lokacin da mun kai tawaye, ba zan dan mu zan bandit ko mu sai da ƙwaya ba. A'a, muna neman wasu haƙoƙinmu da an ka toshe ma. Baba Tanja ya fidda kwamiti na lattizawan Larabawa da sauran kabilu. Bangaren gwamnati akwai Général Mai Kido. Sun ka zo wajen mu, mun ka tattauna. Mun ka ce to ga abun da muke so. Mu ba mu zo sata ko ba mu zo sai da ƙwaya. A'a, akwai abubuwan da an ka muna, maganar mu ba ta kai wajen ku. To sai mun ka gan dama, Allah ba mu iko, mun ka ɗauko bindigogi, to magana ta zo wajen ku, kuma mu zo mu sasanta. Mun ka sasanta da Baba Tanja, ya aika mana tawaga, mun ka gane ma juna. Cikin tawaga akwai Jati Maiga. Kenan ni na farko wanda yi accord tare da Baba Tanja, kenan ni na san darajar Baba Tanja. Kuma ya zama mini uba, ya zama mini shugaban kasa, ya zama mini malami, tunda yana mini nasiha, har yana ce mun kai Abta, a wancan lokaci da kingin mutum da yau da shekara 15 ko 16, yana ce mun kai yaro ƙarami mai kyau, bai kamata ba, kuma malami ne, almajiri ne, bai kamata ba a ganka cikin harkar bindiga. Har wata rana na ce mishi, "Baba, Tawa hantsa nawa gare ta?" Ya ce mini hudu. Na ce to a ba mu guda mu sha. In ka ba yaro hantsa guda sai ya yi kwana. Ma'ana mu ma an ka kula da mu za mu barin tawaye. A bisa haka nan mun ka yi gwagwarmaya, har mun ka kawo Tubawa, har mun ka kawo yan uwanmu désertés Bugaje, saura ya sun ka ba Gaddafi makamansu. Kenan abin da zan gaya muku, Baba Tanja dalilin shi yau mu mun ka gane ma zaman lafiya. Dalilin shi yau in mutum guda ko biyu ya muna laifi, ba za mu hau da ma kasa laifin nan ba. Za mu gwagwarmaya bisa hanyoyin da ya kamata mu kai kukanmu. Kenan a dalilin Baba Tanja yau nake tare da ku, kuma yau ni ina magana da sunan zaman lafiya. Allah ya saka mishi alheri, Allah ya sa kwanciyar mu huta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, masha Allah.
Donc, je vais être bref.